Yau ne bikin aminiya ta, kuma yau ne na sa za a shirin zancen ke kin ki aure, kin sai mai kuɗi, kin sa ruwan ido. Yau zan je in akwai uban wanda ya sai min abin da Allah ya bai mun ba. Na ji sai mai kuɗin nake jira, tunda ba ubansu nake jira in aura ba, sai su rabu da ni. Yau daidai nake da zamanin kowa a cikin gidan nan. Za mu ga yadda za mu kaya da shi. Kai ga wata kin yi kyau, masha Allah, tabarakallah, Allah ya sanya alkhairi.
Na gode sosai sosai Aminiya ta, kima Allah ya nuna mana naki.
Aka yi auren Lamir da Hani, ba a samu kowace matsala a lokacin bikin ba, an yi aure cikin kwanciyar hankali. Rayuwarsu suka fara wani sha'awa, ba matsalar komai. Amma can daga baya halin Lamir ya fara fitowa, domin zaman kwata-kwata ya soma zama ba daɗi, sai zaman haƙuri. Ta ɓangaren Maryam kuma sun fara soyayya ita da oganta a wajen aiki, inda har sun fara shirye-shiryen aure.
Yawa Maryam, ni fa bana son hayaniya a bikin nan, ni so nake kawai a ɗaura aure a wuce.
Barka da ni ma ba son hayaniyan nake wa, Allah ya nuna mana lokacin.
Haka soyayya ta ce kasancewa tsakanin Maryam da oganta a wajen aiki, wani sha'awa, rayuwarsu wani birgewa.
Maryam, kin ga yadda Habib yake ganin ki, ya kasa gajiya da kallon ki.
Na lura da shi, sai da ya kusan sa in faɗi. Allah sarki masoyina.
Haka Maryam ta yi aurenta cikin kwanciyar hankali ba tare da ta sa zancen mutane a ranta ba. Ta zaɓi mijin da ta san ko bayan aure ba za ta sha wuya ba. Ta ɓangaren Hani da Lamir kuwa, wulaƙancin yau daban na gobe daban. Don kuwa ya kai da Lamir har dukanta yake akan abin da bai taka kara ya karya ba. Kullum Hani tana cikin kunci da tashin hankali. Hani kuwa ta yi da na sana auren nan ya fa irga. Domin kuwa mahaifiyarta da ƙawarta sun gano mata wannan matsala, amma ta ƙi saurara. Gashi yanzu tana cikin matsala ta yau daban ta gobe daban, ta rasa yadda za.